A madadin gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Balaraba Sabuwa, ta ƙaddamar da kwamitin gudanarwa na tsare-tsaren aikin hajjin da ke tafe na shekarar 2024. Hajiya Hadiza Balaraba Sabuwa ta ƙaddamar da kwamitin ne a ofishinta da ke gidan gwamnatin jihar Kaduna. Kwamitin mutane takwas da ya haɗar da maza shida, mata biyu, zai taimakawa gwamnatin jihar Kaduna da sauran ofisoshi da ma'aikatun da dukkan abubuwan suka shafa na ganin an gudanar da aikin hajjin da ke tafe cikin jin daɗi da kyautata alhazai. Sheikh Salisu Abubakar a matsayin ciyaman, Baba Ahmed Rufai a matsayin sakatare, Malam Buhari, Malam Kasimu Aminu, Hajiya Maimunatu Waziri, Farfesa Muhammad Mustapha Gwadabe, sai kuma Umar Kusum Mai Gwari, sai kuma AVMMR Dabo a matsayin membobi. A lokacin da take kaddamar da kwamitin, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Balaraba Sabuwa.
We are aware of the challenges faced in previous Hajj exercises, which resulted in unnecessary hardships for our pilgrims.
Muna sane da irin wahalhalun da mahajjatanmu suka sha a aikin hajjin bara, kuma wanda bai kamata a ce sun fuskanci hakan ba. Wannan ya zame mana wajibi mu cike dukkan giɓin da aka samu a baya, da samar da hanyar da za a inganta dukkan shirye-shiryen da ya dace, ta yadda za a kyautata wa alhazanmu. Wannan shirin zai mai da hankali sosan gaske da ke da buƙatar mayar da hankalinmu kai tsaye. Dalilin haɗin gwiwa da irin waɗannan kwamitoci ko kuma masu bayar da kula shine don samar da ingancin abubuwan da suka haɗa da
And to ensure the provision of good accommodation.
ɗakunan kwanan alhazanmu, abinci, zirga-zirga da kuma matsuguni na nau'in tanti masu inganci.
Meets the required bed capacity and proximity to the Kaaba.
Bayan kammala ƙaddamarwar, shugaban kwamitin Sheikh Salisu Abubakar ya tattauna da Jaridar Dimokuraɗiyya.
Ita gwamnatin jihar Kaduna tana so wannan kwamiti ya duba al'amarin aikin hajji ta yadda za a ga yadda za a ba da shawarwari na yadda za a gyara ayyuka ɗin da ake ganin suna bukatan gyara dangane da al'amarin aikin hajji, ta yadda za a sauƙaƙa wa alhazai duk wasu ɓangarori na ayyuka da ake yi a aikin hajji.
Bayan ƙaddamar da kwamitin, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kaduna, a zaman farko da suka yi da kwamitin, bayan fitowa ya ce ba kishiya aka yi musu ba, wannan kwamitin an kafa shi ne don duba ayyukan da suka yi a baya da ba su shawarwari akan inda ya kamata su ɗora.
To, ina so in gyara wani tunanin mutane cewar an kaddamar da kwamiti yanzu za mu aiki hannu da hannu da su domin aikin haji. A'a, an kaddamar da kwamiti da za su duba aikin hajin da muka yi bara, ko in ce muku bana kenan, wannan shekarar 2023, sannan su duba ina muka samu wato dacewa, sannan su ba da shawara a ci gaba da irin wannan, su duba ina ka samu ɗan kurakurai, su ba da shawara abin da za a yi domin a gyara wannan. Kuma shi dama bature ke cewa two good heads are better than one. Duk yadda kake tunanin kai abu da kyau, za ga cewar wani shi ba haka yake kallon abun ba. Ka yi shi da kyau ne, amma kuma watakila idan da an yi kaza da zai fi kaza. So da kai sanya ka waɗannan bayin Allah suka zo domin su taimaka mana, su taimaka ma gwamnatin jihar Kaduna domin a inganta aikin hajji a jihar Kaduna.
Shugaban kwamitin hulɗar addini a zauren majalisar jihar Kaduna, Honorable Muhammad Jamil Abubakar Albani, ya ce ba a naɗa wannan kwamitin ba don cin fuskar wani.
So ya cancanci ya samu kulawa ta musamman da jin daɗi. Saboda haka gwamna yana damuwa ya ga an sama musu masaukin da ya fi kowanne masauki kyau. Sun samu abincin da ya fi kowanne abinci kyau, sannan an ba su kulawa. Saboda ba alfarma aka yi musu ba, kuɗaɗensu ne. Saboda haka wannan shine manufar gwamna, amma ba ya yi kwamitin nan ba ne da manufar ya cutar da wani ko ya wulaƙanta wani.
Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shaba Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.